Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Gaskiyar magana, ina neman mijin aure, cewar Salmat Umar. Wata matashiyar budurwa mai suna Salmat Umar ta bayyana a shafin zumunta tana neman mijin aure, yayin da ta buƙaci 'yan Najeriya da su taya ta da addu'a domin burinta ya cika. Matashiyar budurwar, wacce shafinta na Twitter yake a matsayin @SalmatUmar, ta ce ba za ta iya ci gaba da ɓoye yadda take ji a ranta ba. Salmat Umar, wacce ta kasance 'yar jihar Gombe, ta wallafa hotunan ta guda biyu a shafinta domin nuna wa mutane irin kyawun da Allah ya yi mata.
Amina, Amina.
Shakka babu matashiyar na so ta ɗanɗani zumar da ke cikin aure sannan ta bar duniyar 'yan matanci. Wallafar da ta yi ya sa mutane da dama sun yi sharhi, inda suka dinga faɗin albarkacin bakinsu.
Gwani na tauraro ne, yau ni shi nake wasawa.
Ga dai abin da ita Salmat Umar ta wallafa wato a shafinta na Twitter da harshen Nasara kamar haka, yayin da ta sa hotunan ta guda biyu. Abin da ta faɗi cikin harshen Nasara shine, ta ce, "I can't hide my feelings anymore. Please pray for me. I need a husband. I am from Gombe State." Kamar yadda ta faɗa a cikin harshen Nasara kenan. Fassara kuma a cikin harshen Hausa, abin da take cewa, ta ce ba za ta iya ɓoye wato yanayin da take ji a cikin zuciyarta ba a kowane irin hali. Ta ce don haka tana buƙatar ku taya ta da addu'a domin tana da buƙatar miji. Kuma ta ce ita 'yar asalin jihar Gombe ce. Wannan shine fassarar abin da Salmat Umar ta wallafa a shafinta na Insta ko kuma Twitter da shauran shafukan sada zumunta.
Magana mai gamsarwa.
Ke ce na gani yarinyar kirki.
Amina, Amina.
Sharhin Taskar Al'umma akan wannan batu. To jama'a, tura ta kai bango, domin duk inda aka ga mace wacce aka santa da kunya, wato da alkunya da zurfin ciki, har ta iya fitowa duniyar sada zumunta ta iya wallafa wannan batu, to haƙiƙanin gaskiya abin ya kai maƙura maƙura gaske. Jama'a, wannan ba abun dariya ba ne, wato dai ina gani fahimta ce da kowa yake da tashi irin fahimtar, yayin da an ce idan hagu ta ƙi sai ka koma dama, yayin da al'amari da kake nema ya ci tura sai ka saki abin a doron duniya, wato a sararin samaniya, domin haja ce wani yana neman irin wannan hajar bai samu ba, kazalika kai kuma kana buƙatar ka sai da taka hajar, yayin da ka saki a yanar gizo sai mai buƙata ya ce ga irin abin da nake nema, sai a haɗe, sai ka ga alkhairi ya gindaya. Allah ya sa wannan abu da kika yi ya zama silar aurenki kuma zama na har abadan abadan.
Bar ma in ce ma kai ne sarki a birnin raina.
Sannan kuma na san kun kwana da sanin ba wai iya ita kaɗai ce ke da irin wannan muradi ba ko kuma ke da irin wannan yanayi, domin an sha ganin 'yan mata da yawa suna yi wa kansu bidiyo suna da buƙatar a yi musu aure. Kazalika akwai waɗanda suke sa audio muryarsu yayin da suke buƙatar auren. Abubuwa dai da yawa. Akwai wanda kuma suke rubutawa kamar yadda ita ma ta rubuta a shafinsu kamar Instagram ko Facebook ko kuma Twitter ɗin dai da makamantar haka. Don haka ku biyo mu, za mu kawo muku wata ma daga jihar Bauchi nan da zuwa gobe insha Allah, ita ma kan wannan.